أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda karatu ya gabata, Imam ya yi mana bayani yadda ake kaiwa zuwa ga ita azama ɗin, wato wanda ya yi bayani akan cewa yadda za ka bar saba wa Ubangiji, wato wannan ita wannan azama ɗin ita ce za ka miƙe kaga cewa ka daina saba wa Ubangiji. To sai muka zo wani fasali shi ma, wanda fasalin yana da alaƙa da wancan. Bayan ka kai zuwa ga wannan azama ɗin, wanda dama ita ce dai muke fata ya zama cewa ɗan adam ya kai, to sai ya zama wannan fasali ɗin shi kuma, to shi kuma ya za ka tafiyar da shi? Shi ne wannan babin, shi ne zai haɗa mana wasu ababe guda uku, lissafi wanda shi ne mutum zai riƙa bibiyar kanshi da kankin kanshi, wanda shi ne babu fil musharata wal muraqaba wal muhasaba. Wato babin zai mana magana akan musharada, muraqaba, muhasaba. Me ake nufi da waɗannan kalmomi guda uku? Sannan kuma menene Imam ke nufi da su a wannan babi ɗin? Na farko dai, musharada daga sharaɗi ne, muraƙaba daga misali raƙib kenan, misali ismul fa'il, ko kuma ya zama cewa mu ce kamar bibiya, ka riƙa bibiyar abu, kana muraƙaba ɗin shi. Sannan me akwai muhasaba, daga hisabi ne, wato idan ka sa sharaɗi, sannan sai ka bibi sharaɗin, sannan sai ka ga to yanzu daga ƙarshe me ka samu bayan ka sharaɗi, ka bibi sharaɗin, to yanzu kuma wane riba ka samu? To wannan babi ɗin shi abin da zai mana magana kenan. To a wannan kenan, a wannan babin idan aka ce musharada, me Imam yake so ya ce mana akan musharada? Musharada shine ka sharɗanta wa kanka cewa ranar ka ta farko yau, bayan ka kai ga zuwa wannan azama ɗin, ka tashi da sassafe, ko kuma bayan ka yi sallah na asuba, sai yau ka zo da kankin kanka ka ce, to tunda yanzu alhamdulillahi na kai ga zuwa samun wannan azama ta hana kaina saba wa Ubangiji, to bari in zo in sa wa kaina sharaɗi yau, wannan yinin da zan yi na yau, insha Allahu, ka ɗauka wa Allah alƙawari cewa yau ba zan saba wa Ubangiji ba. Wannan na farko kenan, musharaɗa kenan, sharaɗi, ka ce yau ba zan saba wa Ubangiji na ba. To bayan kayi wannan, to sai ne sai kuma a tsallaka zuwa ga muraƙaba. Tunda daga lokacin da ka sanya wani sharaɗi din, to daga kana sanya wani sharaɗi din kai wa Allah alƙawari, to daga lokacin shi kuma aikin aiki, shi kuma muraƙaba za ta fara aiki. Za ka fara bibiya bibiya wannan sharaɗin, kaga kana kiyaye shi. Duk inda kaga sabon Ubangiji ka kauce can, a kauce ƙarya ne, kauce sauraron gulma, kauce can, haka wasu duk abubuwan da za su zama na cewa za su sa ka karya wannan alƙawari din da ka ɗauka, to za ka dingi raƙaba kanka. To da daman kana da azamar kan wacce ka samu tun farko, za ta dingi ka kauda kanka da kanka, kauda kanka da kauda kanka nan, ka ga ta kauce wa duk wani abin da zai sa ka faɗa saba wa Ubangiji. Domin me? Kada ka manta cewa ka yi wannan muraƙaba din ita ce za ta taimaka maka wajen cika wannan alƙawari din na Ubangiji na tsayin wannan rana din. Domin ma kusan ita wannan muraƙaba din ta ma fi haɗari, domin in ka ɗauki alƙawarin, to yanzu cika alƙawarin ya fi haɗari.
Saboda ɗauka alƙawari za ka iya ɗauka, amma cika shi kuma fa shine a nan wurin aikin yake. To a nan wurin azama, wannan azama ɗin da Imam ya mana magana ka kai zuwa gare ta, to a nan wurin za ta gwada bajintar ta. A nan ne za ka riƙa raƙaba kanka, kada ka bari ka karya wannan alƙawarin da ka yi tsakaninka da Ubangiji. To in ka taho, ka taho, ka taho, ka taho, kana cikin wannan har ya zama yanzu an kai lokacin da so kake ka kwanta, wato yini ya ƙare kenan. Yanzu an zo gurin bacci, an zo gurin me? Bacci. To daga lokacin nan kuma sai ka zo ka yi ka zo fagen muhasaba. To me ake nufi da muhasaba? Tunda mun ce daga hisabi ne, to sai ka zo ka lissafa, ka ga ta duk tasarrufinka ne tun daga lokacin da ka ɗauko wannan alƙawari ɗin har zuwa yanzu, kai ta kulkulawa, kai can na yi kaza, can na yi kaza, sai haka. To da ƙarshe in ka gama sai ka zo ka buga ka ga cewa so nawa ka karya alƙawarin. Idan kuma ka ga cewa kai yau alhamdulillahi ka cika alƙawari baka saba ma Ubangiji ba, to sai ka gode wa Allah. To wannan shine a taƙaice wannan wanda wannan babi din zai mana magana akai. Shine Imam ke cewa fal musharada, to ita musharada huwa allazi yusharida nafsahu, wato shine ne wanda mutum zai sharɗanta wa kansa fi awwal yawmihi, wato a farkon yininsa, ala alla yartakiba al-yawma ayi amalin yukhalif awamirllah. Wato shine mutum ya sharɗanta cewa lalle farkon yau ita ba zan saba ma Ubangiji ba, wa yattakiz qararan bidhalika, kuma ya ɗauki ya riƙe ƙarari, wato ya yi ikirari cewa lallai zai yi ne, zai riƙe wannan alkawari ɗin, wa ya azamu alaihi, wato kuma ya sanya azama akan wannan sharaɗi ɗin. Kamar yadda dai na fara bayani cewa a nan wurin ne azama za ta yi amfani wajen ne bibiyar wannan sharaɗin cewa lallai yau ba na so in saba ma Ubangiji. Wa wade anna tarka ma yukhalif awamirillah li yawmin wahid, ya ce to abu ne fa bayyananne, abu ne bayyananne cewa barin saba wa Ubangiji na rana guda amrun yasir lil gaya, al'amari ne wanda ba wani al'amari ne, al'amari ne wanda zai iya yiwuwa. Menene wahala a ciki? Kawai ka ce yau ba zan saba ma Ubangiji ba, ka sharɗanta ma kanka cewa yau ba. Shine Imam ke cewa abu ne wade, abu ne a bayyane, barin saba ma Ubangiji rana ɗaya biyu a ciki ba wani abu ba ne ba, ya kai wannan mujahidi. Wa yumkin lil insan bi kulli suhula an yaltazima bihi, wato wani abu ne wanda zai iya yiwuwa mutum ya ɗauke shi da hankali kuma ya bibiye shi, ya zama ya iltizami da shi. Ci kawai cewa yau ba zan saba ma Ubangiji ba wani abu ne wanda yaƙi ne, to kake zuwa ma ka yaƙi, ka sara a sare ka, to balantana ma yau ka ce kawai ba za ka saba ma Allah ba, me ya ciki? To Imam yake nuna ba wani abu ba ne ba. Fa azam wa sharid wa jarrib, kai azama, kai sa sharadi, sannan ka jaraba. Wanzuru kaifa anna al'amr sahal yasir, sannan kaga yadda al'amarin zai zama ba wani abu ba ne ba. Wa min al-mumkin an yusawwira laka al-iblis al-la'in wa jinduhu anna al-amr sa'ab wa asir. To shi ne yake cewa to amma ba zai iya yiwuwa shaidan ya zo ya raya maka, kai wannan fa abin fa wallahi wani al'amari ne, saboda na faɗa maku a baya cewa fa shaidan baya taɓa barin mutum lahaza wahida. Shaidan bai taɓa barin mutum, saboda ayi alƙawari ya ɗauko, amma me, sai dai Ubangiji ya ce mishi lalle fa ba za ka halakar da kowa ba, sai dai waɗanda a ba za ka halakar da za ka halakar amma ba kowa ba, akwai waɗanda ni zan kare. To yanzu idan kana so mutum ya kare ka ko da tsakaninka da mutane, Ai sai ka yi azama din sannan Allah sai ya taimake ka. Dama me Imam ya faɗa mana cewa sai ka yi azama din kuma ka nemi tsarin Ubangiji, domin kai ɗan adam ajizi ne. Menene hikimar idan ka ɗauki azama kuma ka nemi taimakon Ubangiji? Wannan hikima ce na cewa kada ka sake yadda shaidan bai taɓa barin ka lahaza wahida, wato kyaftawar ido, to kada ka sake kuma kai ma ka rabu da Ubangiji. Abinda ma bai kai kyaftawar ido ba, kar ka sake ka rabu da Ubangiji, domin kana barin Ubangiji shaidan ya samu damar ka, kuma zai sawara maka dukkan wani abu. Ce to wannan musharada din da za ka yi wa kanka, ka sharaɗi cewa yau ba za ka saba ma Ubangiji ba, ya ce to wani abu ne wanda zai yi, amma fa zai iya wa shaidan ya zo ya saya maka cewa fa lalle fa wani abu ne mai wahala. Yanzu ya za a ce ɗan dai gulman nan dai ba wani abu ba ne ba, to me a ciki, zan nemi, zan yi istighfari, ko kuma kai dan dai zaluncin nan dai ba daidai in dan yi dai, ai ba wani abu dan kaɗan ma zan yi. Shaidan da zai zo ya raya maka wani abu, kai ko ma dai bari in je wajen can dai wanda kai dan jifa a dan jifa a dan yi wani abu ne fa ba wani abu ba. Duk irin waɗannan tasawurat din shaidan ne yake zuwa yana maka shi. Yace to zai iya yiwuwa ya zo ya sa maka waɗannan tasawurat din, ya zama ya sa maka wahami, ya sa maka abubuwa ka ta tunani, ya sa maka kai baka yi aikin, kai baka yi, baka cika sharaɗin ba, kuma ma baka kai da ƙarshe ma in dai baka yi wannan ba to wancan za ka yi. Ya ce to wa ba'da hazihi al-musharada alayka an tantaqil ila al-muraqaba. Ya to bayan ka yi wannan sharaɗi din, ka sharɗanta cewa lalle ka ɗauka wa Ubangiji cewa lalle yau dai ba zan yi wannan ba zan yi wannan sabo ba, ba zan saba maka ba ya kai Ubangiji. To sai kuma ka fara muraƙaba kanka, kana muraƙaba kanka, kana muraƙaba kanka, kamar dai yadda muka yi bayani a baya. Ce to kana yin me wa kayfiyatiha, wato da yadda ake yin muraƙaba din, ki an tantabe duwal muddatul musharada, wato ka kai intibahi, kai concentrating duwal muddatul musharada, wato tsayin wannan mudda na da kai wannan sharadin. Ai ka ce rana guda ne ko, to wannan rana din to gaba ɗayanta ya zama cewa kana muraƙaba ɗinta. Fata'tabir nafsaka mulziman bil amal wufiq ma sharatta, sai zama kayi iltizami gwargwadon yadda ka sharɗanta ma kanka. Wa iza hasala hadis li nafsika bi an tartakiba amalan mukhalifan li amrillah fa'alam anna zalika min amali shaitan. To fa idan kuma wani abu ya zo ya faru gare ka, ya zama cewa yanzu ka zo ka yi wani aiki wanda ka saba ma Ubangiji, to fa ka sani cewa fa wannan fa yana daga cikin aiki na shaidan. Wannan shaidan din da ke bibiyar ka da waye shaidan da junudinsa. In har kana cikin wani muraƙaba din ka sake ka sauka baka bibiyi wannan sharaɗin ba, to fa za ka iya faɗawa tarkon shaidan. Saboda me? Saboda su shi shaidan da mataimakansa, fahum yuridunaka an tataraje amma ishtaratahu ala nafsik. Saboda su shi shaidan da ƴan uwansa, abokansa, masu taimaka masa wajen batar da al'umma, ba a yi a nan gurin. Shi yasa ya zama na cewa wannan muraƙaba din tafi kowane abu wahala, domin shi yanzu shaidan ba ya ga ka ɗauki sharaɗi tsakaninka da Ubangiji ba, to yanzu abin da zai lizumta maka shi lallai fa ba zai bakka ka cika wannan sharaɗin ba. Yace to suna neman ka da kai taraju'i, wato ka kalafa, wato ka sauka daga kan sharaɗin da kai cewa ba za ka saba ma Allah ba. To kaga fa aiki ne fa ba ƙarami ba. Yace to shi yasa ya zama na cewa a nan gurin ka nemi taimakon Ubangiji, wallahi ka nemi taimakon Ubangiji, saboda shaidan, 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 Allah da shi kyauta. Yace to ka cire dukkanin waɗannan waswasan da shaidan zai zo ya sa maka cewa Ai ba wani abu ne ba kai wannan musharada din, wallahi da wahala. Yanzu a ce ka saba kana yin abin nan kullum, kuma kana samun jin daɗi, yanzu kuma kawai ka zo ka sa maka kanka cewa wai kai ba za ka yi ba. A'a, da Allah ka je ka ɗanye. To ka cire ma kanka waɗannan shaida, wannan tunanin na tunanin. Ya ce to daga nan wurin idan ka cire maka, to ka faɗa wa shaidan ɗin, wa qul li shaytan, ka ce wa shaidan: inni ishtarattu ala nafsi alla aquma fi hadha al-yawm bi ayyi amalin yukhalif awamir amrillah. Ni fa ka sani shaidan, na ɗauka wa Ubangiji na, mahalicci na, maɗaukakin sarki alkawari cewa lallai yau ɗin nan ba zan saba ma Ubangiji na ba. Ce na riga da na yi alkawarin cewa haƙiƙanin gaskiya ba zan saba ma Ubangiji na ba. Imam yake cewa ka yi magana da shaɗan wannan, ba ya zo yana sawwara maka wasu al'amura cewa ba wani abu ba ne ba, wannan aikin sa, wannan kaza kaza, wahala menene. To ka faɗa mai cewa kai, ya kai wannan la'ananne wanda Ubangiji ya la'ance ka, ya fidda ka daga rahamarsa, to ni yau na sharɗanta ma kaina cewa ba zan saba ma Ubangiji na ba, ko da dukkanin wani nau'i da zai zama cewa na saba ma Ubangiji ba, ƙarami ne kuwa wannan aiki ko babba ne. Saboda me? Wa huwa wali ni'imati wali umri. Wato saboda me? Ubangijin nan fa shine fa wanda ya ni'imta ni tsawancin rayuwata, wanda ya ni'imce ni da ni'imomi da yawa tsawancin rayuwata, wanda Ubangijin nan shine wanda ya yi mun rahama, ya bani lafiya, ya bani salama, kuma ya bani aminci da dukkanin waɗansu abubuwa nau'i na rahama ya bani. To yau shi ne na yi masharaɗi ba zan saba mai ba. Ka tafi ka bani guri, ba na tare da kai yau. Idan da na kasance ina tare da kai, to yau ba na tare da kai. To ka faɗa wa shaidan wannan ɗin. To bayan ka gama da wannan, sai zama ka faɗa ma, bayan ka gama ɗawalin yau ɗin, to sannan sai ka zo babin wajen baccinka, sai ka ce wato yanzu me kai? Kamar dai bayanin da muka ɗanyi a kulasance, sai zama ka zo da aikin naka, sai ka ga cewa to yau ka saba ma Ubangiji. Eh, ba laifi, za ka iya zamewa din, ba komai ba ne ba. Imam ya ce ba komai ba ne ba idan ka yi wannan muhasaba din, ka ga ka dan samu kuma kuskure a wannan, to a wannan wurin kada ka cire ƙauna, sai ka yi istighfari, ka ce Ubangiji ka yafe min, amma insha Allah gobe ma zan kare wannan kuma zan kiyaye. Idan kuma ka samu lallai ka yaƙinan baka saba wa Ubangiji ba, to sai kai wa Allah godiya, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan shine musharada, muraqaba, muhasaba. Wannan idan ka tafi akan wannan, to daga ƙarshe akwai malaman akhlaq da wannan sun magana cewa idan ka tafi a wannan, ka kwana 40 kana wannan abun, to insha Allah kuma ka zama mutum. Daga nan kuma shikenan za ka fara jin daɗi in kana bauta ma Ubangiji. Saboda me? Kamar yadda waɗansu suke jin daɗi wajen saba ma Ubangiji, saboda akwai wannan abin, za ka ji mutum in ya ƙure makura wajen saba ma Ubangiji, zai ji baya jin daɗi in ba ya yi wannan saban ba. To haka zalika ma waɗanda suka ɗamfari da Ubangiji, suka ɗamfari da Ubangiji, ba sa jin daɗi lahaza wahida su ji cewa sun saba ma Ubangiji. Idan ko suka yi wa Ubangiji da'a, wannan abin za su ji suna jin sururi, suna jin daɗi, har ma idan ba su ma yi wa Ubangiji wani abu ba, bayan duk sun kammala dukkanin wasu abu na wajiba, su ga cewa ya kamata in yi wani abu na mana alkhairi. To in har ba su aikata wannan ba, za su riƙa jin ba daɗi. In ko suka yi shi, za su riƙa jin daɗi a cikin ransu. To wannan shine. A nan za mu dan dakata insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala baiti at-tayyibin at-tahirin.